Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Asabar wanda ya dace da 19 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1423 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 23 ga watan 11 shekara ta 2002 miladiya. Jiya idan ba a manta ba mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 227, wa in azamu talaqa fa inna Allaha sami'un alim. Yau kuma za mu tashi farkon aya ta 228. Kafin haka muna yi wa gaba ɗaya al'ummar Najeriya murnar dakatar da wannan biki na zaɓen sarauniyar kyau wanda da aka shirya za a yi shi nan da waɗansu 'yan kwanaki masu zuwa, kuma har an fara waɗansu ɓangarori nashi, wanda ya jawo hasarar rayuka da aka yi a Kaduna da hasarar dukiyoyi a waɗansu sassa na wannan ƙasa. Muna roƙon Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ƙara nesanta ƙasarmu da irin wannan mummunan biki, shu'uman biki wanda yake ɗauke da irin wannan musiba da ta faru. Kawai abin da ke ciki shine wato ainihin mun so da a ce gwamnati sai ta dakatar da kanta, ta yi tunani don bayar da kariya ga al'ummarta da dukiyoyinsu da tsaronsu. Amma abin takaici da bakin ciki, ita gwamnati ba haka ta yi ba. Abin da kawai ta yi shine ta baiwa musulmi haƙuri, amma dai maganar cewa ta janye da kanta ba ita ta yi ba, su ne dai suka ga kila ya kamata su janye su gudu. To Ubangiji ta Allah ya kare nesanta mu da su, kuma Ubangiji ta Allah ya kare ƙasar mu daga dukkan abin da zai zama barazana gare ta. Za mu tashi kan aya ta 228 kamar yadda muka faɗa. Mai Allah ta'ala ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر، وبعولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا إصلاحا، ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف، وللرجال عليهن درجة، والله عزيز حكيم.
Ubangiji ce wal mutallaqatu, mataye waɗanda aka saki, ya tarabbasna bi anfusihinna, za su yi jinkiri wa kawunansu ba tare da sun sake sabon aure ba, salasata qur'in, har ya zuwa tsawon lokaci na ganin jini uku ko kuma tsarki guda uku. Domin lafazin quru jam'i ne na alqar'u ko alqur'u, wanda yake ɗauke da ma'anar ko dai ana nufin tsarki ko kuma ana nufin jini. Malamai sun yi saɓani, shin me ake nufi, jini uku ko kuma tsarki guda uku? Idan mun ɗauki cewa tsarki guda uku ake nufi, to dama baya halatta mutum ya saki matarsa sai tana cikin tsarki, tsarkin da bai taɓa saduwa da ita ba. Jinin al'ada ya zo ya ɗauke, tsarki ya zo mata, kafin saduwa da ita sai ya sake ta. To wannan tsarkin da aka sake ta a ciki shine na ɗaya. Idan ta yi jini ta sake samun tsarki, an samu tsarki biyu. Idan ta sake yin jini ta sake samun tsarki, an samu tsarki uku. Ma'ana ta riga ta kammala idda kenan. Wani yanzu ya halatta ya nemi aurenta ya aure ta. Idan muka ɗauki wannan, wato kaga jini nawa za ta yi a waje bayan sakinta? Jini biyu kawai za ta yi. Domin tsarki guda uku ana yin sa ne bayan samuwar jini biyu, domin tsarkin da aka sake ta a ciki da shi ake lissafi a matsayin na farko. Wannan idan mun ɗauki ra'ayin malaman da suka ce abin da ake nufi da ayar shine tsarki. Idan ko mun ɗauki ra'ayin malaman da suka ce abin da ake nufi da ayar jini, lokacin da mutum ya sake ta tana cikin tsarki, idan ta yi jini ta yi tsarki, ma'ana ta yi jini ɗaya kenan yanzu, wani jinin ya sake zuwa bayan ta yi tsarki biyu kenan, wani jinin ya sake zuwa, sannan aka yi guda uku. Wato kaga sai ta yi jini guda nawa kenan? Guda uku.
To waɗannan ra'ayoyi guda biyu malamai sun yi saɓani akan su tun kan sahabban manzon Allah har zuwa yau. Akwai waɗanda suka ɗauki ra'ayin da ake kira tsarki shi aya take nufi. Daga cikin su akwai Ummu na Aisha, daga cikin su akwai Zaid bin Thabit cikin sahabbai kenan, akwai Sa'id bin al-Musayyib da waɗansu cikin tabi'ai, wanda kuma a kansa Imam Malik ibn Anas ya tafi da Imam Shafi'i kan cewa abin da aya take nufi shine tsarki. Akwai kuma waɗanda suka ɗauki ra'ayin abin da ake nufi shine jini. Khulafa'ur rashiduna guda huɗu ɗin nan duk sun ɗauka jini ayar take nufi, wato cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A cikin manyan malamai kuma daga cikin wato ma'abuta mazhabobi, Imam Ahmad bin Hanbal da Imam Abu Hanifa duk suna ganin cewa wato ainihin jini ake nufi da ayar. Dan haka dai tattaunawa su suna da faɗi, dalilansu kuma suna da yawa, kowa akwai abin da yake kafa hujja da shi wajen tabbatar da ingancin mazhabinsa akan mazhabin dan uwansa, ayoyi da hadisai. Amma idan mutum ya bibice su to zai isa cewa lallai dalilan da aka kafa hujja da su wajen cewa tsarki ake nufi da ayar suna da kwari ƙwarai da gaske. Domin za mu iya fahimtar haka a cikin faɗin Allah ta'ala wa ahsul idda, da kuma ya ce fatalliquhunna liiddatihinna, sannan ya ce wa ahsul idda. Allah ce fatalliquhunna, in za ku saki mata ku sake su liiddatihinna, a lokacin da ya dace da su fara kirgon iddarsu. To lokacin da ya dace a fara kirgen idda kuma shine idan an sake ta cikin tsarki. Domin idan an sake ta cikin jini ma shi sakin na bid'a ne. Ina fata an fahimta. Don gashi Abdullahi dan Umar ya saki matarsa tana cikin jinin al'ada. Manzo Allah ce ce da shi ya mayar da ita, ya ce da Umar dan Khattab ce da shi ya mayar da ita har sai ta yi tsarki, sannan ta sake yin wata haila ta yi tsarki. To in ya ga dama ya riƙe, in ya ga dama ya sike. Domin lokacin da take tsarki ɗin nan shine lokacin da Allah ya yi izinin in za a saki mace a sake ta a ciki. To idan ka hada wannan hadisi na Abdullah dan Umar wanda Bukhari ya rawaito, ka hada da fatalliquhunna li'iddatihinna wa ahsul idda, sai baka sakamakon cewa abin da ake nufi da wato ainihin salasta qur'in shine ana nufin tsarki guda nawa? Tsarki guda uku ke. Haka waɗansu malamai suka bi suka rinjayar da wannan dalilin. Waɗanda kuma suka bi ɗauki cewa su kuma jini ake nufi, su kuma suka ce ai ga manzon Allah ya ce da wata mace da'is salata ayyama aqra'iki, wato mace mai istihada wadda jini na zuwa a koyaushe ta kasa gane yaushe ne kwanakin al'ada, yaushe ne kwanakin istihada. Sai manzo Allah ya ce a kowane wata yadda zaki nawa kika saba kina yin kwanaki na al'ada. In kin saba kina kwana 7 a farkon wata, to a farkon wata sai ki lissafa kwana 1, 2, 3, 4 zuwa 7, sauran sun zama na istihada, ko jini ya tsaya ko bai tsaya ba zaki wanka zaki sallah. Da zaran waɗansu kwana 7 sun sake zuwa a wani farkon wata, to shine kuma sai ki sake tsayar da sallah. Shine ma'ana da salata ayyama aqra'iki, ki daina yin sallah a kwanakin jininki. Kaga a nan gurin aqra a cikin wannan hadisin yana nufin me? Wanda shi ma jam'i ne kamar yadda quru yake a matsayin jam'i. Da haka jini kenan shi ake nufi da alqar'u ko kuma alquru. Sannan kuma suka ce kasancewar jini da shi ake lissafin wato ainihin al'ada, shi yasa wadda ba ta yin jini sai aka mayar da ita zuwa ga watanni. Wallahi ya isna min al-mahid min nisa'ikum in irtabtum fa'iddatuhunna thalathatu ashhurin wallahi lam yahidna. Mataye waɗanda sun tsufa, kwanaki sun yi musu yawa har sun daina al'ada, idan an sake su iddar su tunda yanzu babu jini, kamar yadda nassi ya nuna ya isna min al-mahid, sun ɗebe tsammani jini ya daina zuwa, to iddar su shine salasatu ashhurin. Haka wallahi lam yahidna, yara ƙanana da basu kai shekarun fara al'ada ba, inda za a yi wa yarinya karama aure sai ko miji ya sake ta bayan saduwa da ita, gashi bata fara al'ada ba, to ita ma iddar ta tunda yanzu jinin al'ada bai zo ba wata 3. Sai suka ce a nan gurin sai Allah ya ambaci zuwan jini da bai zo ba sai ce wata 3 a madadinsa. Sai wannan nuna in jini ya zo to da shi za a yi kirki kenan. Ina fatan kun fahimci mahallin shahid. To kun ga wannan shi ma dalili ne mai ƙarfi, wancan shi ma dalili ne mai ƙarfi, wanda kai ka nutsu da shi a cikin zuciyarka sai ka ɗauka. Inda mun daina yin tarjihi yanzu. Wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru wa la yahillu lahunna an yaktumna ma khalaqa Allahu fi arhamihinna wa la yahillu lahunna, ba shi halatta gare su su mata din an yaktumna ma khalaqa Allahu, su ɓoye abin da Allah ya halitta fi arhamihinna a cikin mahaifarsu. Me ake nufi da abin da Allah ya halitta cikin mahaifarsu? Ko a ce abin da Allah ya halitta na jariri, Idan mace miji ya sake ta kuma tana da juna biyu, wanda kaga iddar ta shine ta haihu, to amma dan ba ta so ta koma, dan ba ta so miji ya ce yayi kome, sai ta ce ai ba ta da ciki, dan ta yi maza a ce ta gama idda. To shine Allah ce bai halatta ba ta koye abin da ke cikin ta na jariri, ko kuma a'a gashi ta yi jini na al'ada din, wato ma khalaqa Allahu fi arhami da jini na al'ada, sai ta koye shi cewa ba ta yi ba. Ba shi halatta mace ta koye abin da ke cikin ta, wato ainihin ko na jariri ko kuma na jini na al'ada wanda yake zuwa a kowane wata, imma dan saboda ta yi gaggawar fita daga idda, imma dan ta hana mijinta kome, imma kuma dan wato ta samu doguwar idda da miji zai dawo da ita. Dole ne ta faɗi gaskiyar hakikanin abin da yake tare da ita. Ina fata an fahimta. Wato ki kun ga kenan a abin da ya shafi al'ada, mace ita ce ake gaskatawa sama da mijinta. Idan mace mijinta ya sake ta, ta je ta yi waɗansu watanni, ya zo ya ce zan yi kome, ta ce wani kome, ai na riga na yi jini guda uku, ko na riga na yi tsarki guda uku. Ba ya da iko ya ce ƙarya kike, bi kika yi saura ɗaya, don haka ina da iko in dawo da ki. Idan ya ce bi kika yi, ita kuma ta ce uku ne, idan suka je wajen alƙali sai alƙali ya gaskata ta ya ƙaryata shi, saboda abin ne da ya shafi khasa'isin nisa, ita ce ta san tayi ko bata yi ba, kai bai shafe ka ba, kai kan kana al'ada ne. To me za ka mata jayayya ita da take yi ta ce ta yi, kai kuma ka ce bata yi ba? To tunda abin ne da ya shafe su, irin da'awar da ta yi dole a gaskata ta. To tunda duk da'awar da ta yi za a gaskata ta, shine Allah madaukakin sarki ke zaburar da ita cewa ta faɗi gaskiya. Wala yahillu lahunna an yaktumna ma khalaqa Allah fi arhamihinna in kunna yu'minna billahi wal yawmil akhir. Ba shi halatta ga mata su koye abin da ya shafi cikin su, sawa'un jinin al'ada ne ko su koye abin da ya shafi jariri da ke ciki, bai halatta su koye ba in kunna yu'minna billahi wal yawmil akhir, in sun kasance sun yi imani da Allah, sun yi imani da ranar ƙarshe. Ina fatan kun fahimta. To da haka abin da duk mace ta yi da'awa ta cewa ai yanzu ta yi jini uku, shikenan ba da za a kare ta. Sai dai malamai suka ce sai dai idan ta yi da'awa a lokaci kayyadajje wanda ya yi kusa ƙwarai da gaske. To menene lokaci kayyadajje? Sai suka yi saɓani. Waɗansu suka ce idan a cikin wata biyu ta ce ta yi jini uku, dole a gaskata ta. Waɗansu suka ce a cikin wata ɗaya da rabi ma in ta ce ta yi jini uku za a gaskata ta. Za a karyata ta ne idan ta yi da'awar jini uku akan abin da bai wuce wata ɗaya ba. Shi a za a wata ɗaya har ki jini sau uku, ki jini ki tsarki ki sake jini, ba zai yiwu ba. Amma in ya kai wata ɗaya da rabi, wata biyu, wata uku, dan suka ce a'a, wannan duk ba shine ba a gaskata ta ko a karyata ta. Sai mu kirawo sauran mata yan uwanta mu ce ga wancan yar shekara kaza an sake ta yau kwana 40 ko kwana 50 ko kwana 60, ta yi da'awar cewa ta yi jini uku, wai ta gama abin nan, a wato idda kenan, yanzu tana son ta sake aure, ba ta son ta ba tana son ta hana mijinta kome. Shin zai iya yiwa mace ta yi haka? Idan sauran mata suka ba da fata suka ce eh, ai zai iya yiwa mace ta yi, sai a gaskata su, saboda abu ne da ya shafe su. A ciki dai ba wanda zai tambayi namiji, sai dai ba da fatawa mai karanta a littafi, amma bai sai karanta ta ko ya gaskata ta ba, sai dai a tambaye ta ita kadai ko kuma a tambaye taron mata, dan su tunda al'ada su ce sun san sun taba ji wata ta taba yin haka, sun taba ji wata ta taba yin haka, da haka ɗan wancan ta ce shikenan, ba su taba ji ba, wannan ba ta taba yi ba, wannan ba ta taba yi ba, wancan ma ba ta taba yi, ko ba su taba jin wata ta yi ba, suka ce kai ƙarya ne, ba taba jin haka ba a cikin mata gaba ɗaya na wannan, sai to ƙarya kike, yan uwanki mata sun ƙaryata ki, amma mijinta ba zai ƙaryata ta ba, alƙali ba zai ƙaryata ta ba, mufti ba zai ƙaryata ta ba. Wala yahillu lahunna an yaktuna ma khalaqa Allahu fi arhamihinna in kunna yu'minna billahi wal yawmil akhir wa bu'ulatuhunna ahaqqu bi raddihinna wa bu'ulatuhunna mazajansu ahaqqu bi raddihinna, su ne suke da ikon dawo da su su ce sun yi kome fi zalika. Ismul ishara da ke cikin fi zalika yana komawa zuwa ga salasata qur'in, a cikin wancan lokaci na tsawon jini uku ko a cikin wancan lokaci na tsawon tsarki uku, kafin jini uku ya yanke ko kafin tsarki uku ya yanke, miji yana da damar bayan ya sake ke ce ya dawo da ke, kuma dole kin koma. Shine wa bu'ulatuhunna ahaqqu bi raddihinna fi zalika. To dan saboda kar miji ya dawo da mace ba da nufin zama da ita ba, sai dan ya cuce ta, sai dan ya hana ta yin aure, sai Allah ce in aradu islaha, in su mazaje din sun yi nufin sulhu, sun yi nufin suna so su dawo da matansu a ci gaba da zama. Ya saki matarsa daga baya yayi nadama, tunda yayi nadamar sakinta yanzu tana cikin al'ada, kuma saki ne na ɗaya ko na biyu, ba ta riga ta fita daga cikin idda ba, to yana da dama ya ce na dawo da ke.
Ko ya nemi izininta ko bai nemi izininta ba, ko iyayenta sun yadda ko iyayenta ba su yadda ba, dan a wannan lokacin har yanzu matarsa ce. Idan mutum